To fa masu sauraro, wannan ita ce waƙar da shahararren mawaƙi Auta MG Boy ya saki a wannan shekara ta musamman, wato mai taken Cakwai. Kada ku yi ƙasa a gwiwa domin ganin kun samu wannan cikakkiyar waƙa ta shahararren mawaƙi Auta MG Boy. Masu sauraro, ku kasance da wannan tasha domin samun fitattun waƙoƙi ƙayatattu na wannan zamani mai albarka. Saboda haka masu sauraro, Auta MG Boy ya saki albam na 2026. A cikin waƙoƙin da ya saki, wannan ɗaya ce daga cikin waƙoƙin. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa, domin fa cikin waƙoƙin sun ƙayatu ƙwarai da gaske. Wannan tana ɗaya daga cikin waƙoƙin, amma kuma bata kai sauran haɗuwa ba. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen kun samu wato wannan waƙoƙi na musamman. Idan kuna buƙatar waƙoƙin Auta MG Boy na musamman, ku danna wato Auta MG Boy. Za ku iya samun waƙoƙin Auta MG Boy a YouTube channel nasa na musamman, domin farin cikin ku shine na Auta MG Boy. Wannan tasha ta ɗauki jimirin kawo muku dukkanin wasu rahotanni game da mawaƙan zamani waɗanda suke taka rawar gani a wannan lokaci. Saboda haka masu sauraro, kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To masu saurare, Cakwai dai waƙa ce kamar yadda kuka sani, daga jin sunan waƙar kun san waƙar za ta ba da armashi. Kai daga jin Cakwai ka san alawa ce wacce take da zaƙi. Saboda kamar sauraro, ku saurari wannan waƙa daga farkonta har ƙarshe domin samun nishaɗi da kuma samun duk abin da ake so game da waƙa. Kai wannan waƙa, ko me kake buƙata a cikin waƙa, wannan waƙa ta kai. Domin Auta MG Boy yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ake alfahari da su a Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare kamar yamma a wato Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu suna alfahari da wannan mawaƙi kamar yadda Najeriya take alfahari da shi. Saboda kamar saurare, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen samun waƙoƙin Auta MG Boy na albam ɗin da ya saki na 2026. To fa kada ku manta ku dinga mana like a dukkanin bidiyoyinmu, sannan ku dinga mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku dukkanin bidiyoyi a kan kari. Kada ku manta ku dinga danna subscribing domin samun ayyukanmu a kowane irin lokaci. Yaren Hausa kuke sauraro, saboda haka Yaren Hausa ta ɗau jimirin kawo muku dukkanin wasu rahotanni game da mawaƙa da kuma waƙoƙinsu na musamman, kai har ma da bidiyoyin waƙoƙinsu Yaren Hausa za ta dinga kawo muku. Mun gode da sauraron ku, tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.